Ranar 30 ga watan Disamban shekarar 2006 aka yanke wa Saddam Hussein hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bari mu yi baya domin jin takaitaccen tarihin Saddam Hussein, gwagwarmayar da ya yi da kuma dalilin da ya sa aka yanke masa wannan hukunci. An haife shi ranar 28 ga watan Afrilu shekarar 1934 a cikin wani gari mai suna Al'auja da ke ƙasar Iraki. Saddam Hussein ya taso a cikin talauci da wahala kasancewar su talakawa. Bayan rasuwar mahaifinsa, mahaifiyar shi da kuma kakansa sun ɗauki nauyin shi kafin daga bisani ya zauna a wurin yayan mahaifiyarsa, wanda ya sha wahala a gurin. Saddam Hussein ya shiga jam'iyyar Ba'ath ta Socialism na Larabawa a shekarar 1957, kasancewar yana da ra'ayi da kuma sha'awar yin siyasa don juyin mulki da kuma kifar da sarautar Iraki a wancan lokacin. A shekarar 1958 an kifar da mulkin sarautar Iraki a juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi, wanda ya haifar da mummunar illa a siyasar ƙasar. A shekarar 1968 Saddam Hussein ya taka muhimmiyar rawa wurin juyin mulki da jam'iyyar Ba'ath ta yi, wanda ya kawo jam'iyyar kan mulki ƙarƙashin jagorancin Ahmad Hassan Al-Bakr. Saddam Hussein ya kasance mataimakin shugaban ƙasar Iraki bayan kifar da mulkin sarautar da suka yi a ƙasar, a yayin da ya tattara iko a hannunsa ta hanyar kafa ingantaccen tsarin leƙen asiri da kuma kawar da abokan hamayya. A shekarar 1979 Saddam Hussein ya karɓi shugabancin ƙasar Iraki yayin da ƙarfi da kuma izzan mulki ta ƙaru a hannunsa bayan da shugaban ƙasar ya yi murabus. A wannan lokacin ya kashe duk wani mai adawa da gwamnatinsa ba tare da sassauci ba ta hanyar amfani da makamai masu guba, musamman akan mutanen Kurdi, kamar kisan gilla na Halabja a shekarar 1988. Ya gudanar da gagarumin tsarin ci gaban tattalin arzikin ƙasar ta hanyar amfani da kuɗin mai. Yaƙin Iran da kuma Iraq a shekarar 1980 zuwa shekarar 1988. Saddam Hussein ya kai hari akan ƙasar Iran, wanda ya haifar da yaƙin da aka share shekaru 8 ana yi tsakanin ƙasashen biyu. Yaƙin ya ƙare ba tare da ƙasar Iraƙin ta yi nasara ba, wanda ya yi sanadiyar asarar rayuka da kuma dukiyoyi masu yawa. Yaƙin Gulf a shekarar 1990 zuwa shekarar 1991. Saddam Hussein ya mamaye ƙasar Kuwait da kuma wasu ƙasashen Larabawa, wanda ya janyo tir da kuma sa hannun ƙasashen duniya ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka. Bayan yaƙin Gulf ya ƙare, ƙasar Iraki ta fuskanci matsalolin tattalin arziki sanadiyar mummunan takunkumi da ƙasashen duniya suka saka mata. A shekarar 2003 sojojin ƙasar Amurka da ƙawayenta sun kai hare-hare a ƙasar ta Iraki bisa zargin cewa ƙasar tana da makaman ƙare dangi. Sannan kuma babu wata babbar shaida da ke nuna cewar ƙasar ta Iraki tana da waɗannan ne makamai na ƙare dangi. Ranar 13 ga watan Disamban shekarar 2003 sojojin ƙasar Amurka sun yi nasarar kama Saddam Hussein. An gurfanar da shi gaban wata kotun ƙasar Iraki bisa zargin cin zarafin bil'adama, musamman kisan mutum 148 a garin Dujail shekarar 1982. Ra'ayin mutanen ƙasar Iraki ya bambanta game da Saddam Hussein. Wasu suna ganin cewa Saddam Hussein jarumin ƙasar ne, waɗansu kuma suna ganin azzalumi ne a ƙasar. To koma dai menene, Allah ya kyauta. Kada ku manci da likes, comment, sharing da kuma following. Idan kuma kuna kallon mu ne daga YouTube, kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe.